Tashar al'umma abar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Kuskuren baya kashi na 11. Ya miƙe ya fita daga ɗakin zuwa wani ɗakin. Ya yi shirin fita operation ɗinsa. Tsaf ya shirya cikin baƙaƙen kaya, riga da wando na suit. Ya ɗauki bindigarsa pistol guda biyu. Ya soke a jikinsa, ya bi jikinsa da turare mai sanyin ƙamshi, sannan ya fito zuwa babban falon gidan. Yana ɗaura agogo a tsintsiyar hannunsa. Turus ya yi ganin Jabir, Kamil, Jubi da Anas zaune suna tattaunawa a kansa. Ganinsa ya sa suka miƙe tsaye suna kallonsa. Kallon su shi ma ya yi ɗaya bayan ɗaya yana taɓa baki, sannan ya ce, "Ko kuma fa?" A tare suka buɗe baki. "Mun zo ne akan wannan fitar taka, ba ma son ka fita aikin nan, don Allah ka haƙura." "Me yasa ba kwa gajiya da magana ɗaya? Ni fa wannan ba sabon abu ba ne a gurina. Ko da yaushe ina jayayya da mu akan ra'ayinka, amma akan wannan dole mun fi ƙarfinka." "Ƙarfin wa?" Ya furta yana musu wani irin kallon ƙasan ido. "Duk ma abin da za ku ce ku ce, but I must face Tanko Gote." Za su sake magana ya dakatar da su. Har zai fita ya ji jikinsa ya yi masa wani iri. A hankali ya juya ya koma ciki. Kai tsaye ɗakin da Tanwir take ya shiga, ya hau har saman gadon. Ya shirya jikinta yana kisan ɗin bayan wuyanta. Ɗinta yake kamar matarsa, ya zura harshensa cikin kunnenta, sannan ya kamo hannunta cikin nashi. "Za ni wani aiki mai mahimmanci, da zarar na dawo zan kai ki gidanku." Ajiyar zuciya ta sauke tana juyowa ta zuba masa ido ba tare da ta ce masa komai ba. Shi ma bai sake furta komai ba. Wani iri suka ji a jikinsa a lokacin da ƙwari idanunsa suka sarke cikin juna. Bai sake cewa komai ba ya fice, ta bi bayansa da kallo kamar ta hana shi fitar, duk da bata san inda za shi ba. Har lokacin su Anas suna tsaye, ya nufa haraban gidan suka biyo bayansa suna masa magana, amma ko tari bai yi ba, bare su saka rai zai amsa musu. Kai tsaye ɗakin ajiye makamansa ya nufa, ya ɗibi harshashi da kuɗi masu yawa. Ya ɗauki kyan motarsa City ya fito, still suna biye da shi, ya ƙarasa inda aka tanada domin ajiye motoci. Ya danna key ɗin hannunsa ya buɗe ƙofar mazaunin direba ya shiga ya cayar. Mai gadi na ganin hancin motarsa ya buɗe masa, ya cilla motarsa waje. Mutanen da ke tsaye jiran fitowarsa suka miƙe tsaye, kamar ba zai tsaya ba sai kuma ya tsaya ba tare da ya kashe motar ba. Ya yi wanin glass ɗin motar ya ciro bandil ɗin kuɗi ‘yan dubu ɗaya ɗaya ya soma raba musu kamar yadda ya saba. Suka dinga amsa suna zuba masa ruwan addu'a da samun nasara, shi kuma yana kaɗa kai. Sai da ya sallame su sannan ya ɗauki hanyar zuwa Dumping Estate. Taurin kai, taurin kai, mutum kamar mutanen farko. Duk abin da ka ji an ce ka bar shi, barinsa shine alkhairi. Duk kuma abin da za ka samu a duniya za ka bar shi. Jubi ya faɗa cike da takaici da baƙin cikin taurin kan Jaguwa. Wayyo Allah, wallahi har na fara tausaya wa ‘yan uwansa da halin da za su shiga idan wani abu ya faru da shi. Kamil ya faɗa yana maraice fuska. Jabir ya ce, "Wallahi inda ya so mu shirin aikin nan, na ji a jikina babu nasara. Mu yi masa addu'a kawai Allah ya dawo da shi lafiya, domin shi ne ƙarfin gwiwar mu. Ba mu taɓa samun saɓanin ra'ayi ba sai a wannan lokacin," in ji cewa Anas da ya fi kowa shiga damuwa. Amin suka haɗa baki gurin faɗar haka. A hankali yake murza sitiyarin yana tunanin yadda abubuwa za su kasance. Gaba ɗaya ya gama tsara komai da yadda zai shiga har ya ɗauki titin da zai kai shi estate ɗin. Ya ƙaraso bakin gate ɗin estate ɗin ya yi fakin, ya ɗan daɗe sannan ya fito daga cikin motarsa yana gyara zaman suit ɗinsa. Kai tsaye gurin security ɗin bakin gate ya nufa, suka gaisa a mutunce. Ba za ka ce masa ɗan fashi ba. Bayan sun gaisa ya ce, "Ina son ganin Alhaji Tanko Kwate." Ɗaya daga cikin securities ya leƙo daga cikin wani ƙaramin ɗaki yana dubansa. Ganinsa a cikin shiga ta kamala ya koma ya zauna. Ɗayan ya ce, "Me ya sunanka? Na duba ko kana cikin list ɗin masu son ganinsa a yau." Shiru yayi ya kasa magana yana ciza lips ɗinsa na ƙasa. Security ya sake kallonsa yana tambayarsa. "Don't worry, na kira sa ta waya kawai. Better, don ba a ba wa kowa damar shiga sai da izininsa." Wayarsa ya ciro kamar zai yi kira, ya koma cikin motarsa ya zauna yana tunanin yadda zai shiga cikin sauƙi. Anas, Jabir ya kira sunansa yana zama a gefensa. "Na'am Jabir." Anas ya amsa jiki a sanyaye. "Everything will be fine. Na ga duk ka damu tun da Jaguwa ya bar gidan nan." "Dole na damu Jabir, ina jin sa tamkar ɗan uwana, bana son wani abu ya same shi, bana son na rasa shi." Ya magana kamar zai zubar da ƙwalla. "Jaguwa ba kamar sauran mutane ba ne, gaba ɗaya al'amuransa akwai lissafi, yana da kaifin ƙwaƙwalwa, ba zai bari mu rasa shi ba, saboda ya san muna son shi." Jabir, na san da haka, na san yana son mu, duk duniya ba shi da aminan da suka kai mu, but ban san me yasa ya irin wannan taurin kan ba. Na yi ƙoƙarin fahimtar da shi, na yi komai akan ya bar wannan aikin, amma ya ƙi. Ya kasa.
Fahimta ta, Jabir, zuciyata na cike da tsoro. Yanzu idan wani abu ya same shi a dalilin Tanko Gwate, ya zan yi da rayuwata? Anas tana tsoro da tausayinsa with reason ma zuciyata tana cikin damuwa. Amma abin da na lura da shi, yana sane, so yake marasa shi, in ji cewar Kamil. Wallahi idan wani abu ya same shi ba zan taɓa yafe masa ba. Yayi magana yana goge hawaye. Ba haka ba ne Kamil, Anas ya faɗa, shi ma hawaye ne cike da idanunsa. Zai dawo, zai dawo, Anas ya dinga maimaitawa, zai dawo da kafafunsa, domin shi ɗin ba mutum ba ne kamar sauran mutane. Mutum ne mai matuƙar amfani ga rayuwar mutane, ya handle ɗin matsaloli a rayuwa da ta gabata. Ina da tabbacin zai dawo da ƙafafunsa. Suka gunguma junansu suna kuka. Alhaji Tanko Gote zaune a cikin tangamemin falonsa da ya ji kayan more rayuwar duniya tare da manyan abokansa. Kowannensu hannunsa riƙe da glass cup suna kurɓan ruwan wine. Yayin da gabansu tebul ne da ke ɗauke da kayan itatuwa kala daban-daban. Tun daga kan ginin gidan da tsarin da aka bi da shi zaka san mamallakin gidan attajiri ne. Gidan zagaye yake da flowers, sannan ya fi kowane gida da ke cikin estate ɗin kyau da tsaruwa. Shewa ne ke tashi a cikin falon. Mutanen da za su ce meye namu a cikin al'amuran ƙasar nan, ina tunanin mutanen sun tabbata daƙiƙai ne. Domin daga ƙasar nan tamu har zuwa ƙasashen ƙetare sunanmu ya zagaya, sannan an san da zamanmu. Ma ga wanda ya isa ya ce meye namu a cikin al'amarin ƙasar nan bayan mu ne gwamnati. Wannan haka ne, in ji cewa Alhaji Ahmadu ɗan iya wanda ke fuskantar Alhaji Tanko Gwate. Muna da tarin kuɗi, muna da tarin mutane, muna da hanyoyi daban-daban. Akwai connecting, me muke so a cikin ƙasar nan da ba mu samu ba, da har wasu za su dinga cewa meye namu a ciki? Babu, babu ma wanda ya isa, domin mu ne gwamnati, kuma ko ana so ko ba a so dole a dama da mu kuma mu yi abin da muke so. Wannan gaskiya ne. Waɗannan ƙananan maganganun yasa nake gudun shiga siyasa. Gara na tsaya iya haka, tunda duk abin da nake nema ina samu, sannan ina juya waɗanda nake so na ba da umarni kuma a bi, in ji cewar Alhaji Tanko Gwate. Suna cikin hira wayar Alhaji Tanko Gote ya ɗauki ƙara, ya miƙe sanye da baƙin kaya, wando da riga da hula, ya ɗauki glass cup, sannan ya ɗauki wayarsa, ya miƙo dogo corridor ɗin gidansa, sannan ya ɗauki wayar ya soma magana ƙasa-ƙasa. Ranka ya daɗe, aka faɗa daga ɗayan ɓangaren. Na turo da kuɗaɗen, yanzu haka yaro na na bakin gate ɗin estate. Oh my God, me yasa baka da fahimta? Ni da na ce a wuce a kai kuɗin banki shine zaka turo min yaro? Madadin ma ka kira ni na turo bodyguard? I'm sorry sir, gani ne idan na turo kuɗin zaka fi mai da hankali. Haka ne kuma kana da fahimta. Dan a daidai wannan lokacin ina tare da shi wanda zai saka hannu. Ka gani sai ka bashi a yi magana komai, dan so nake ya fito zuwa jibi. Dan Allah ka sa a kashe wani a madadin Faisal. Shikenan an gama, kar ka ji komai, zan ba da umarni a shigo da yaron yanzu. Ya faɗa yana canza magana. You have to understand that you should know that what someone like us can do in this land be left. Ya maida wayar zuwa ɗayan kunnen shi tare da shiga ƙaramin falonsa, ya buɗe windon dining area. Na sani ranka ya daɗe, na san zaka iya komai. Murmushi Tanko Gwate yayi. Ka kwantar da hankalinka, komai zai tafi daidai cikin haka. Amaryarsa ta shigo tana taku ɗaiɗai, ta nufi inda yake tsaye, ta riƙe hannu ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye da dining. Yana ganinta yayi saurin cewa, I will call you later. Alright, my dear. Ta matso jikinsa, ya cire wayar a kunnen shi yana gungumota a jikinsa. Ya manna mata kiss, ta yi murmushi. Darling, har na fara kewarka da tunanin tsawon lokacin da zaka ɗauka idan ka tafi Hong Kong. Don Allah kar ka daɗe. Kamar sauran lokuta, kar ka ɗauki lokaci mai tsawo. Bana son ka daɗe, ka dawo da wuri. Duk yau sati ne fa da dawowarka. Gaskiya ne, amma this time around just a month zan yi na dawo. Na yi wata 3 ban fita ko wace ƙasa ba. Really? Ya gyaɗa mata kai alamun eh. Idan zan dawo zan biya ta Italy. Kai dan Allah. Ta yi magana a shagwaɓe. Dole ya biya mana don akwai abin da zai kai ni. Daga nan na ga Bilal. Ta soma tafiya tana farin ciki, yana biye da ita a baya, suka zauna akan fararen kujera mai zaman mutum biyu. Har zai ajiye wayarsa ya tuna bai kira security ba. Ya soma ƙoƙarin kiransu, kira ɗaya suka ɗauka. Hello sir, daga ɓangaren Tanko Gwate ya shiru yana sosa ƙeya tare da ciza baki saboda bai tambayi sunan yaron da aka aiko gurinsa. Iska ya furza ya ce, akwai wani yaro yana. Okay sir, gashi nan ma. Yauwa shi ya shigo. Okay sir, ya kasa kiran tare da janyo amaryarsa jikinsa. Zan yi missing ɗin waɗannan abubuwa. Ya kai hannu yana shafo ƙirjinta. Ba ta yi sanya a gwiwa ba, ta kai hannunta ta soma wasa da sansar jikinsa. Kusan minti 10 suna gungume da juna wayarsa ta sake ɗaukar ƙara. Ya sare ta a jikinsa yana ƙoƙarin ɗaga wayar, gabansa ya yi wani irin muguwar faɗuwa.
Ya shiru riƙe da wayar ya kasa ɗauka, babu abin da yake ji sai faɗuwar gaba. Saurin miƙewa yayi yana kallon falon, kansa na juyawa a matuƙar zabur amaryarsa ta miƙe. What happened? Gabana ke faɗuwa da matsanancin ƙarfi. Gaban ka ke faɗuwa? Ta maimaita tana kallon sa. Ina jin kamar takun mutane. Who's there? Ta yi magana tana kallon ƙofar falon. Ta yi magana a tsorace, ganin haka ya sa ya riƙo hannunta. Cool down, never mind. What do you mean never mind? Ta yi magana a tsorace. Don't leave the parlor. Ban fahimce ka ba, ina zuwa. Yi wa forehead ɗinta kiss. I think I will be back. Don't leave the parlor. Ya juya ta riƙo hannunsa da sauri. Kar ki damu, zan dawo yanzu. Ya sake rungume ta ya manna mata kiss. Ita dai a sanyanye ta bi shi da kallo. Ke faruwa ne haka da gabansa ke faɗuwa? Ya ce na tsaya ana na jira sa zai dawo. Tafiya yake gabansa na ci gaba da faɗuwa. Ya biyo dogo corridor ɗin da zai kai mutum wata ƙofar da ta fuskanci hagu. Ya fito a hankali yana dube-dube har inda wata mota take fake. Yana duba gabansa na faɗuwa, wanda duk sanda ya ji haka ya san akwai wani mummunan abu da zai same shi. Ci gaba da dube-dube yayi a hankali ya juyo ya bi wani hanya, still bai ga kowa ba, bai ga komai ba. Ya tsaya yana waige-waige hagu da dama, sannan ya sake juya ya nufi ƙofar da ya biyo. Alhaji Tanko Gote ya ji sauti daga bayansa, cak ya tsaya tare da juyowa, gabansa na wani irin dokawa. A hankali Jaguwa yake ɗaga ƙafafunsa. Waye kai? Tambaya kake ko neman sani? Duka ya faɗa cike da tsoro. Jaguwa ya yi murmushi. Cool down Tanko Gote, za ka san komai cikin saƙon ɗaya. Ya yi magana haɗe da ciro bindigarsa ga ma'ajinta. Ya soma gyarawa yana kusanto inda ya Tanko Gote ya tsaye a matuƙar tsorace yake kallonsa da bindigar hannunsa alamun su shiga ciki. Ya yi masa babu wasu ya juya, Jaguwa na biye da shi har suka shiga falonsa na uku ya tsaya. Ba wani abu ne ya kawo ka ba illa kuɗi da aka dakata kafin wannan, kamar ma baka gane ni ba. Ya girgiza masa kai, Jaguwa ya yi murmushi. Dama mutane irin ka ba sa iya gane mutane. Abin da ya fi haka ma za ka iya, saboda mutum azzalumi irin ka ba lallai ne ya zamanto mara mantuwa ba. Well, ba wannan ne abin da ya kawo ni ba. Shiga ka fito. Dan zuwa yanzu ka fahimce sosai. Ai idan kuɗi ne zaka samu har sai ka bari, ni dai ka bar ni da raina da lafiyata. Ban soma wannan aikin dan na ɗauki ran wani ba, sai dai a rashin sani, amma kai wallahi zan iya ɗaukan naka. Take jikin Tanko Gote ya sake ɗaukar rawa. Mu je inda kuɗi suke. Jikinsa na rawa ya nufi wani ɗaki. Suna shiga sanyin AC ya ratsa su. Buhunhuna ne cike da kuɗaɗe daban-daban na ƙasar Najeriya da na ƙasashen ƙetare. Ka ɗauki duk wanda ya yi maka. Jaguwa ya yi murmushi yana shafa ƙirjin shi da hannu. Ai gaba ɗaya zan wuce da su, don haka ka so mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Ka bari na ba da umarnin a kai maka su cikin motarka. Tana ina? An ce maka ni ƙaramin ƙwaro ne? Kar ka ɓata min lokaci. Ka soma abin da ya kamata kafin na fasa maka ƙwaƙwalwarka. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.